Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan ɓangare na harkokin wasanni a wannan shiri namu na Ina Kwana na gidan talabijin na Muhasa. To, kamar yadda aka sani, Hajiya Binta, kakar wasanni ya zo ƙarshe. Kusan gasa ta ƙasa ƙasashe daban-daban tana zuwa ƙarshe, kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, UEFA, ita ma gasar da ta shirya kusan sun zo ƙarshe. Gasa mafi daraja ta Champions League na zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai, a ranar 28 ga watan nan da muke ciki za a fafata a wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ta Barcelona, wanda za a fafata a garin Munich da ke ƙasar Germany. Sai mai daraja ta biyu gasar ta dai zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar, shi ranar Laraba aka yi wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila da kuma ta Tottenham, ita ma 'yar ƙasar Ingila ce. Su suka haɗu suka yi wasan ƙarshe, kuma a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta samu nasara akan Manchester United da ci 1 babu koɗa. Wata ƙungiyar Tottenham ita ta ɗau wannan kofi na zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa mai daraja ta biyu. Ajabunta. Akwai daraja ta ɗaya, akwai daraja ta biyu.
Akwai daraja ta biyu.
So wannan kofi da ita Tottenham ta ɗauka mai daraja ta biyu ce. An fafata wasa kuma wasan ya yi zafi.
An buga.
Kuma ya bar baya da ƙura. Amma dai kafin mu je mu gaya wa mutane ƙurar da aka bari, bari mu waiwayi mu koma ga wakiliyarmu Maryam Shafi'u Sabaru, za ta kawo mana ra'ayoyin mutane da masu kallon mu da masu sha'awar ƙwallon ƙafa da wanda ma ba sa sha'awar ƙwallon ƙafa, su gaya mana ya su ga wannan wasa da aka fafata na ƙarshe a wannan gasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Manchester United. Maryam Sabaru, gare ki, bari mu saurare ta.
A ranar Larabar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta ɗau kofin ƙwallon ƙafa na zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai mai daraja ta biyu, bayan da ta samu nasara da ci 1 ba ko ɗaya akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dangane da wannan wasa ne muka jiyo ra'ayoyin masu kallon wasan ƙwallon ƙafa a nan Kano kan yadda suka ga wasan na ƙarshe da aka buga tsakanin ƙungiyoyin biyu. Sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance.
Gaskiya jiya mun yi farin ciki sosai, farin ciki kamar mu zuba ruwa a ƙasa mu sha, saboda ni dan Manchester City ne. Kin san duk inda dan Manchester City yake dole zai farin ciki saboda an ci Manchester United, saboda suna da kuri da cika baki. Kuma jiya sun gane cewa ita ball ba haka take ba. Sun gama cika bakin su jiya an ci su. Don haka gaskiya jiya mu dai muna farin ciki, mun yi farin ciki sosai da cin Manchester United. To su Manchester United ai ba su iya ba ai. Manchester United ai duk karuma karuma ce. Me suke a wannan season din? A Premier League ma fa na 17 suke ko 16. Kin gani ko ai ba su iya komai ba. Kawai dai suna zuwa suna raba bonanza ne. Don haka Manchester United tasu kawai ta ƙare. Ba su da wani abu yanzu za su ƙara gaya wa mutane. To yanzu su yan ball din nasu ba su da wani babban dan ball wanda duniya yanzu za ta ɗaga shi ana tsoron sa ko menene. Ko shi Bruno Fernandes da suke ihu a kansa, mun banda penalty me yake iya ci? Ba abin da yake ci sai penalty. Amma ba su da wani cikakken dan ball. Strikers fa season sai ya ƙare bai ci ƙwallo biyu zuwa uku. In ga ya yan ball a nan Manchester United ai ba yan ball ai. Ai yan ball na City ai.
Saboda babban buri na jiya ya cika, an ci Manchester. Jiya kwana ne ina murna, in na farka na ji an na samu labarin an ci Manchester ko sai yanzu wani farin ciki a raina. Saboda tsabar jin daɗi. Saboda sun daɗe wasan mu da tun daga Champions League suke tara mana, suke mana adawa. Sai suka tabbatar da an cire mu. Sannan za mu buga La Liga su zo su ƙara tara mana a cire mu. To mu ma haka jiya muna farin ciki an cire su. Sannan kuma Champion ɗin ma ba za su buga ba. UEFA ɗin ma ba za su buga ba. To kamar suwaye mutum uku da ake cire su ne kawai kyawawan 'yan bala Manchester, kuma su ma sun durƙushe yanzu. Bruno Fernandes, Garnacho, sai Amad Diallo, su ne kawai 'yan bal ɗinsu, kuma duk su ma sun mutu. In dai ka so ɗan bal mai kyau ka washe Manchester, kai yana zuwa ya mutu dukkansa.
Kuma mun gane su ne mu da mu 'yan Basa ne, mu kuma 'yan Madrid da mun kamar mai da su kamar irin yaran mu na gida, kamar ɗa ne da uba. Duk lokacin da kai ne juya su, zaka iya juya su kai musu da abin da suke so. Mu 'yan Madrid mu haka muka mai da Basa.
Domin Barca gaskiya ni dai gani nake gaskiya da Barca ma ni ai yan Barca ma so kayan. Me amfanin ma mutum ya shiga wannan club din na Barca? Yau da ku, gobe ba ku, jiya da ku, shekaran jiya ba ku. Kullum sai yadda Allah ya ba ku da wani manufa, kullum a juya ku a kai ku kun koma ƙarshe, yanzu sun gama duk wani team, yanzu su ne ba. Shi ne magana da za mu yi magana.
Wasan jiya gaskiya ni na yi wa Manchester kara sakamakon su fito su je champion, saboda mu muna jin tausayin mutumin da muka ga yana shan wahala a rayuwarsa. Manchester ta bani, ni na ji gaskiya na so a ce Manchester ta fito ko da final ne, tunda ko azo ne a cire ta, sakamakon babban team ne a Ingila, ba kamar sa a Ingila Manchester United. Amma ni ban ji daɗi ba gaskiya, har gobe ma ba kamar sa, saboda sun fi kowa yawan trophy Manchester United. Ya to gasan ita disaster in ta kama mutum, ta kama team, disaster ce ta kama musu team, ba wani abu ba. Amma dai gwargwado suna da shi, amma sakamakon gaskiya akwai irin wani ba su da striker, atakun su ma ba sa ƙoƙari, kuma yan bayan su suna magana Onana, Onana, yan ba su da yan baya ne fa, ba matsalar Onana ba ce ba. Manchester United suna da matsalar yan baya, ba su da wani za su zo a kwanta a zungure a wani abu. Lokacin da Onana yana Inter Milan suna da yan baya, ina ji sai ai match huɗu uku ma ba a ci Onana ba a samu bal ko ɗaya a raga ba, sakamakon suna da yan baya su Inter Milan. Su kuma Manchester ba su da yan baya, magana ta gaskiya kenan. Manchester sun yi ƙoƙari jiya, duk amuna su buga sun buga, kurin ci ne ba su ba. Magana har 90 minute din ni ne akwai wata bal da suka buga mana tana sun ci wannan bal a 90 minute, wala akwai wani kai da suka sa to gola yayi ƙoƙari, golan Tottenham ya musu ƙoƙari. Manchester muna taya su gaskiya bakin ciki, ni gaskiya dan Manchester ne, amma ban ji daɗin cin Manchester jiya da aka yi ba. Ko nan saboda yan madara ba sa yin Manchester, sakamakon su ma suna cewa ai ramuwar gayya suka je za su je liyan da za a ci Manchester. Ni gaskiya ni dan Barca ne, amma ban ji daɗin cin Manchester da aka ba.
Wannan rashin kofin da muka yi, wannan lalacewa ta kai har yanzu za a fito mu zo gindin kofi ba mu ɗauka ba, saboda yanzu muna ina jin a 15 position ko 16. To yanzu kuma muka koma Premier League, ya kuma league zai ƙara kasancewa? To ba yadda zamu, amma muna tunanin cewa insha Allah za mu koma yanayin yadda muke a Manchester mu. Amma wannan cin mu ba wani abu ne ba. Ha ba hajiya, to ai mu ba bakin trophy ba ne, mun riga mun saba da ɗauka, dan ba ɗauka ba kuma ai ba za mu damu ba. Wa menene ba su iya ba? To sai dai in yaron yanzu, amma dan Manchester da shekara 10 ba zai gaya Manchester haka ba. Kin gane? Saboda haka mu wannan ba zai sa mi ƙasa a gwiwa wajen bayan san Manchester, sai dai mu ƙara ƙaimi, mu ƙara jin Manchester a cikin zuciyar mu. To ai ba wannan zaki duba ba, kuɗi akwai a Manchester kuma ana siyan yan bal. Team yana zuwa da disaster. Yanzu ki duba Madrid 2002 rabanta da kofi, sai da ta zo 2015 ko 13 ta ɗauka. Wannan ba wani abu ne ba. Mu mun san ƙwallo, mun buga da ƙafa mu kuma muna jinta. Still we are Manchester.
Gaskiya an yi shi wasa ya yi kyau ya bugu, amma kuma a matsayin mu na waɗanda ba ma yin Manchester, wasa ya yi mana yadda muke so, sakamakon an ci Manchester ƙwallo 1-0. Amma duk da haka Manchester sun yi abin da ya kamata a ɗan yaba musu, amma ba wai sosai sosai ba, sakamakon sun ɗan buga bal, sun yi ƙoƙari, sun yi attacking akalla ya kai kusan guda biyar, suna da possession 71, su kuma suna da possession 29. A'a ba Manchester ai unbeaten suka yi, amma ba kofi, sakamakon gashi a league an je an ci su akalla wasa 18, yanzu kuma an zo an ci su wasa ɗaya, in an haɗa 19. Sannan kuma tsakanin su da Tottenham, dama tun kan ai wasan nan mun gaya musu, sun yi wasa akalla guda shida da Tottenham, an yi guda biyu draw, sannan sun yi winning ɗin Manchester wasa huɗu, na jiya shine cikon na hudun.
Gaskiya wasan jiya bai mun daɗi ba. Saboda na sa ƙudurin zan ɗau kofi Europa League don in samu damar zuwa Champions League. Amma haka bata faru ba. Muna da 'yan wasa, tsarin da coach ne ya kawo bai gama shiga jikin 'yan wasa na ba ne, shi yasa. A'a, ba su fi ƙarfi na ba. Na fi su gogaggu a cikin team kina. Kawai tsarin da nake bugawa ne, position da nake bugawa ne ba ɗaya ke da nasu ba. Eh, dama wannan nasara ce, su suke da rinjaye. Eh mana, mu kuma mun yi ƙoƙari inda an kalli wasan jiya, duk wanda ya kalla zai alƙalancin cewa mun buga wasa mai kyau. Dama da take ɓangaren su da nasara. Lokaci ne, amma ba su fi ƙarfi na ba, sun fi ne nasara. Saboda na fi su gogon 'yan wasa. Kawai sun fi ne nasara da sa'a akan kofin Europa na bana. Amma su jira lokaci, sun ɗauki bashi ne. Ni ma zan rama. A'a, eh, za su iya tunanin haka saboda sun samu damar sun ɗau kofi akan mutum, dole su samu ƙwarin gwiwa faɗa haka, amma ba haka ba ne.
Eto wasan jiya mu a matsayin mu na magoya baya, gaskiya ni a ra'ayina ya mun daɗi gaskiya. Ni magoyan bayan Real Madrid ne, kuma mafi akasari duk wani magoyan bayan Real Madrid gaskiya jiya Manchester suka yi, amma ni dai a nawa ra'ayin gaskiya ban yi Manchester ba, na so a ci su kuma buƙata ta ta biya, na yi farin ciki da haka.
Wannan ra'ayi ne na mutane na daban kuma wannan. Kisan Madrid shine team na farko a duniya wanda ya fi kowa ɗaukaka. A wannan yanayin yana sa mutane suna jin kowa ya zama na shi ɗan adawar mu ne, ɗan adawar mu ne. Kamar misali in ce miki Barcelona, Arsenal da su Manchester da sauran tumatuman da Turai haka.
Masu kallon mu, ra'ayoyin wasu masu kallon wasan ƙwallon ƙafa kenan akan wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Manchester United.
To a gaida Maryam Shafi'u Sabaru da wannan jin ra'ayoyi na masu kallon wasan ƙwallon ƙafa ko magoya baya. To kafin mu tafi ga Maryam Sabaru, na ce muku ta wannan wasa ya bar baya da ƙura. Alamar abin da ya faru shine wato irin rashin godewa Allah na club club da magoya baya da 'yan wasa gaba ɗaya. Shi wannan bawan Allah, coach na ƙungiyar Manchester United, ya yi ƙoƙari ya kawo ƙungiyar har wasan ƙarshe. Domin a yanzu Manchester gaskiya tana fuskantar matsaloli a harkar ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila. Kusan a yanzu da aka gama wannan kakar wasanni na Ingila, aka zo ƙarshe, wasa ɗaya rage, Manchester wajen na 14 ne ko na 15, suna tsakiya. Wanda suka saba ɗaukar league, wato Premier League na Ingila, sun saba ɗauka su zama na ɗaya, na biyu, na ɗaya, na biyu, yau sun koma na 10, amma sun zo ƙarshe a wasan na wannan nahiyar Turai. To wannan wasa da aka yi, sai zamanto sai ake dinga samun zarge-zargen juna da nune-nunen ɗan yatsa cewar ai laifin coach ne, dan me coach bai yi kaza ba, dan me yi kaza.
Gaba ɗaya sai aka ɗora masa.
Ya ka ɗora masa laifi. Har yan wasa, yanzu akwai ɗan wasan da aka yi magana, Garnacho. Shi Garnacho nan daga baya aka sako shi, sai ya ce ai shi kwata-kwata bal ɗin bai fi na minti 30 ko 40 yayi ba, da an sa shi lokaci isasshen lokaci da ya canja game ɗin, ya canja wasan.
Ka ce da tuni sun lashe.
To, kaga,
Ka san dan bal ba a yi magwanin.
Ba mar gwaninta. To yanzu abin da ke faruwa, har ta kai yanzu wasu suna kira kiran a kori wannan coach ɗin.
Mai kallon bal.
To abin da ke damun Manchester kenan. Manchester daga shekaru 5 baya, 6 zuwa yanzu, sun yi kociyoyi daban-daban wajen guda huɗu. To kaga yawan canjin coach, Tsalle-tsalle, yawan
Suna dai ɗan tsalle-tsalle kenan.
Ana dawowa farko.
canjin coach. Ana dawowa baya.
Wanda ya da sai ya zo da tsare-tsarensa da sauransu.
Wannan shine matsalar. To haka
Baba, ni tambayar da nake so maka.
Na'am.
Wai me yasa Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka fi kowace ƙungiya kusan 'yan adawa ne?
Haka ne.
Saboda in ka duba kamar wannan ra'ayoyi da muka ji, za ka ji da yawa daga ciki kawai adawa ake.
Haka ne. Adawa ake. Wato abin da ke faruwa, malam mai blouse, ita harkar ƙwallon kafa kamar harkar rayuwa ce ta yau da gobe. An ka shigo cikin rayuwa yau da gobe, misali, saboda idan mutum Allah ya rufa masa asiri, yana da abun hannunsa, yana dan jin daɗi ba laifi, yana dan hawa mota mai kyau da ɗan gidansa mai kyau, sai ya samu mahasada.
An ce kullum ni'imatin masudin.
Wani yana Na'am, Allah ga ta mala. To zaka iske
wanda yake cikin wata ni'ima to zai tara masu
To wani yana zaune a gindin masallaci, a zaune ko a gindin bishiya, kana wucewa da motar ka mai kyau an tasha wanki, sai rinka ce, "Ai, wannan barawon kai ne, kai yake yanka."
Ko
ko kuma ko barawon gwamnati ne, da biro kici. So abin da ke faruwa kenan, Real Madrid ta yi tashi a duniya.
Suna da nasibi.
Ta yi tashi, tana tashi a duniya. Shi isa kuma ta cuci ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya, ta azara musu, ta ci su kwafakwafai da yawa. Tana da Champion League wajen guda 14 ko 15.
To fa.
Saboda haka kuma ita ma Manchester United, lokacin da tana sharafinta, ta gallabi Ingila, ta ci kofin Premier na Ingila ya fi sau shurin masaki. Shi yasa kaga ba 'yan Ingila ba sa ƙaunarta.
To dara ce dai ta ci gida.
Dara take cin gida.
To mu tashi da wannan. Masu kallon mu, to fagen wasanni kenan tare da Abdullahi Musa Huguma, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan sashi.